Masoyanmu maza da mata, barka da zuwa Makullin Gida. Wannan tasha tamu mai albarka. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin namu. A cikin shirin namu za mu kawo muku wani sirri wanda idan kuka yi amfani da shi za ku samu biyan buƙata akan abin da ake nema bi'iznillahi. Za mu yi bayani ne akan yadda ciwon sanyi ke kashe farjin mace da kuma ya gaban mace yake. Idan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Ta haka ne idan mun yi sabon bidiyo za a ganar da ku cikin gaggawa. Kar kuma ku manta da alamar like da comment. Ta haka ne za mu faɗaɗa bincike domin kawo muku magunguna domin ingantakewar zamantakewar aure mace da namiji. Sannan ga masu buƙata ko kuma shawara, ku ajiye mana comment ko kuma fatan alkhairi ko kuma kuna buƙatar wani magani, za mu dinga bibiyar tambayar ku kamar yadda muka faɗa muku. Yau mun zo da bayani akan yadda ciwon sanyi ke kashe gaban mace da kuma yadda gaban mace yake. Za mu fara da yadda gaban mace yake. Mafi yawa daga cikin mutane ba su san yadda gaban mace yake ba, balle ma su san cewa akwai wani waje da ake kira majiya daɗi. Kuma sannan hakan yana da muhimmanci domin duk macen da ta yi sa'a mijinta yana taɓo mata wannan wuri majiya daɗi, za ta ga tana son shi yana ƙaruwa 100%. Ita ma haka za ta ji tana ƙara son shi sosai. Matsalar ciwon sanyi ga mace. Na ɗaya, a samu tafarnuwa a ɓare ta, sai a ɗauki ɗaya a yi matsi da ita a gaba. Idan an wayi gari, a samu garin hulba a tafasa ta, sai mace ta zauna cikin ruwan. Idan ya yi ɗan huce, a yi haka har kimanin kwana 7, amma shi na tafarnuwa za a yi ko sau biyu ko uku ya isa, ya isa biyu dangane da magance ciwon sanyi. A samu hulba, bagaruwa, man habbatu sauda. Yadda za a yi abin, a haɗa bagaruwa da hulba a tafasa su, sai idan ya ɗan huce sai a zauna ciki, sannan kuma a shafa man habbatu sauda kamar yadda za a yi matsi. Insha Allahu ya zo ɗaya daga cikin waɗannan magungunan da aka yi amfani da shi zai magance matsalar ciwon sanyi. Sannan kowanne yana ƙara dawwamar da ni'ima ga mace. In kuma akwai zai ƙara sa wasu nau'in magance matsalar rashin sha'awa da kuma ƙara wa mace ni'ima. Shi ne a samu nonon raƙumi da garin riɗi, a haɗa su guri ɗaya, a ringa sha. A ringa sha. A samu lemun tsami guda shida, a yanka su, sai a saka cikin ruwan zafi. Idan ya jiƙa sosai, sai a fiddo lemun yankakken da aka saka cikin ruwan zafin, a dinga wanko kowane lungu da saƙo na farjin mace, sannan ruwan sai a kama ruwa da su. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mu mai albarka. Ku tabbata kun mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa.